صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالزفر. To alhamdulillah, ‘yan uwa, a madadin jagoran zama a Sheikh Muallim Yunusa bin Ishaqa almulaqabi Tinjin Matinjin, wanda muke wannan unguwa mai albarka, unguwar Rijiyar Lemo, tsallaken gabas, unguwar Dare ba mantawa, ga babban shehi sahibi Sheikh Muallim Abdurra'ufi da mai wanda ya gabatar da ni Sheikh Muallim Hafiz Hafizahullah da sauran dukkanin manyan baƙi da suka zo wannan hadara, kowa da sunansa da lakabinsa, kuma kowa babban bako ne, domin gurin wanda aka zo babba ne, shine manzan Allah. Huwal kullu minhu kullu batanan wa zahiran fa bahru siwahu ma lana fihi mashrabu. Huwal kullu shine dukka dukka daga gare shi take zahiran fili da ɓoye. Kogi wanda yake ba na manzo Allah ba, ba mu da muradin shansa. Saboda haka yan uwa, a irin wannan rana mai albarka, rana ta Alhamis, rana mai sirri a cikin lamarin manzan Allah, domin ita rana Alhamis rana ce wadda aka ɗau cikin Annabi alaihi salatu wassalam, kamar yadda rana ta Litinin ta zama rana haihuwar manzan Allah. Dukkan lokacin da ta kewaya ana maimaita wannan cewar rana Alhamis aka ɗau ciki ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka dukkanin ranar Litinin in ta kewayo rana ce wadda aka haifi manzan Allah. To wannan rana ta Alhamis ta yi daidai da 16 ga watan Jimadal Ula, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1442. Haka ta yi daidai da 31 ga ƙarshen shekara ta 2020, ma'ana yau 31 ga watan 12 na miladiya 2020. Wannan shekara ta miladiya ta zo mana da abubuwa da yawa, wasu masu daɗi, wasu marasa daɗi, wanda dama haka ka'idar imani yake. Shi imani sai ka karɓi zaƙi da ɗaci. An tumina billahi wa mala'ikati wa kutubi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tumina bil qadari khairihi wa sharrihi. Imani da kaddara, mai daɗin da mara daɗin. Su bayin Allah ma kullum sun ga marasa daɗin sun fi tunawa cewar Allah ya karɓe su. Wani mashahul Islami yana wa azkuru baitan qila qabli wa innahu maqali wa hali halata dhiqi wa dhanki idza kanat al aqdaru min malikil mulki fasiyani indi ma yasirru wa ma yuki. Yace ina tuna baitin da an faɗe shi kafin zuwa na, daman kafin zuwa an faɗe shi. To wannan baiti shine magana ta, ita ce halina lokacin kunci da lokacin walwala. Yaya baitin yake? Yace baitin kiyaye idza kanatil aqdaru, in dai kaddare kaddare sun kasance min malikil mulki, daga mamallakin mamallaka ne Allahu, shine malikul muluki, fasiyani indi, to ni duk ɗaya ne a gare ni ma ya sirru cikin abubuwan da za su sa ni farin ciki, wa ma buki da ma abin da yake sa kuka, kuma komai din daga Allah yake. Saboda haka wannan shekara wadda za mu ban kwana da ita in an jima kaɗan, muna fatan matsalolin da muka samu a ciki Kada Allah ya maimaita mana su, kamar cutar corona da rashe-rashe na rashin lafiya da wasu abubuwa na rashin jin daɗi da aka samu, kada Allah ya maimaita mana su. Abubuwan kuma da suka zama jin daɗi da walwala da futuhat, to Allah ya ninninka mana su. Albarkar Muhammadu Miftahul Futuhat, albarkar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wanda yake da suna wato mabudin buɗe-buɗe. Saboda haka yan uwa, kamar yadda aka gani a jikin takarda a rubuce, an so ƙarfe 9 za a fara wannan zama, to amma wa ma tasha'una illa an yasha Allah, babu wani abu da za ku so sai abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya so. Mu dai da yake muna gabacin Kano, ɓangaren Nasarawa, ɓangaren Brigade, ɓangaren Gotudun Wada, mun kaddara mintocin da za mu to minti 40 za ta kawo mu a nan. To amma alhamdulillah, in an yi duba na tsanaki muka ce babu wata nahiya da tafi albarkar gosulo irin hanyar daga barikin sojoji na Bukavu zuwa Multara. A Kano babu wani guri wanda ya fi ɗan adam irin nan, ko kuma hanyar ce ƙwaya ɗaya babu kewayawa, nan ake biyowa. Sai dai wanda za shi da Wanau ya ce ya zagaya ta Jaba, ya zagaya ta Fanisau, ya bi ta Kera, ya bi ta Ungogo, ya tsallaka wannan Ungogo, a ce ya tafi da Wanau. Amma wannan nahiya tamu kuma dole in yi farin ciki saboda nahiya ce wadda anan aka haife ni. Saboda kaga kenan mun fi kowa yawa. In an zo Kano mun fi kowa yawa a hanya kenan, kuma hanya ce wadda ta miƙe har waje. Saboda haka hanyar tana da matuƙar goso, domin ya bakin ƙoƙarinmu mu zo a irin wannan lokaci, to kuma abin da Allah ya so shine yake kaddaruwa. Saboda haka mun gode wa Allah. To kamar yadda aka saba dai, zaman maulidi zama ne ƙwaya ɗaya, abin da ake karantawa lamarin manzon Allah. Kuma kamar yadda muke faɗa a kullum, ya ishe ka babban abin alfahari da godiya ga Allah, maulidi da in a nan Kano sai ranar 11 ga wata ake fara shi. Idan an yi 11 ga wata, an waye gari ranar takuta ake nan. Amma yanzu yau gashi muna kwana 76 ga watan maulidi. Yau kwana 76, domin yau 16 ga wannan wata, ga 60 a can, ga 16, an shiga Rabiul Awwal, wato morewa kaka farko mun ci mun karkare ta al'umurin manzan Allah. Mun shiga Rabiul Sani, morewa kaka ta biyu, mun cika mun karkare ta a cikin lamarin manzan Allah. Yau ga mu a cikin Jimadal Ula. Ko a yau kafin to an kawo mun takardar maulidi. Saboda kaga kenan ashe kwanakin shekarar ma gaba ɗaya da a baya ne muke ta difa'i, an ce ai ba kwa tunawa da annabi sai a Rabiul Awwal, mu ce wallahi a'a, wallahi muna tare da annabi kullum. Domin Maulana Shehul Islam wanda ya ci dabi'in maulidin ya daɗa jaddada shi, sai fa innal tifatal qalbi waqtan li ghairi azabun shadidul lastu ardahu yadis. Wai ga wasu zuciya daidai da sakan ɗaya ba ga manzon Allah ba, azaba ce, ba na yarda abin ya faru. To sai gashi yanzu ko mun yi difa'i ko ba mai difa'i ba, watan maulidi ya tafi, ya tafi, ya tafi, a sai mun tinkare ga watan da za mu dinga tattaunawa kuma akan babbar mu'jizar manzon Allah. Wannan shine watan Ramadan, shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Sannan yan uwa, kullum ba ma aje abun magana sai mun yi magana akan yanzu ja'in ja da ƙila wa ƙala ko kai kawo ko cece ku ce akan maganan maulidi tuni ta riga ta wuce. Yanzu ko sunan maulidi kowa ya bi shi, sunan maulidi kenan kowa ya bi. To daman al'adar ɗan adam idan ya kafa abu da wahala, wala Allah idan bai san wahalar da aka bi aka kafa abun ba, yan baya idan suka zo sai su hargitsa abun, su lalata abun, su kawo son zuciya a cikin abun, saboda sun manta ko kuma ba a karantar da su wahalar da aka sha abun ba. Abin da muke kira ga 'yan maulidi, abin da ake kira maulidi, tattaunawa akan lamarin tarihin Annabi Muhammadu. Haka ya kamata mu dora a maulidi, kada mu shigar da abin da baya cikin haka.
Kar mu shigar da abin da ya saba wa dokar Annabi, ya saba wa shari'ar manzan Allah. Idan mun shigar da abin da yake son zuciya ne a cikin maulidi, manzan Allah ba zai yi farin ciki da kuwa. Sannan sako a cikin lamarin maulidi, kamar yadda muke ƙaunar manzan Allah, to mu ƙaunaci sahabban Annabi gaba ɗaya. Annabi gaba ɗaya ake ƙaunarsa. Idan muka ce mai jaddada maulidi ta ɗabi'i, muka ce Maulana Shehul Islami wasu adatar anami, ba mu san kai ba, domin inna Allah ya amurkum an tuwaddu amanati ila ahliha. Wanda ya zo ya zage dantse ya jaddada wannan ƙauna ta manzan Allah, Maulana Shehul Islami, abin da ya nuna mana manzan Allah da sahabbai gaba ɗaya, yana cewa bijahi rasulillahi wasahabi jumlatan fanafis kurubi nafisil karɓa nafisa. Allah, ina yin tawassali da manzan Allah da dukkanin sahabban Annabi gaba ɗaya. Mu ne ahlus sunnati wal jama'ati alal haqiqati. Mu masoya manzan Allah ne, mu masoya sahabban manzan Allah ne, kuma mu masoya sharifai ne jinin Annabi Muhammadu. Muna ƙaunar Sayyida Fadima da Sayyidina Hassan da Sayyidina Husaini da dukkanin 'ya'yansu da jikokin Sayyidina Aliyu da dukkanin waɗanda suka zama ahlul baiti, saboda Allah ya ce kul ma as'alukum alayhi min ajrin illa mawaddata fil qurba. Ka gaya musu cewa bana neman ko kwabo a gurinku na lada sai ƙauna a janibi na. To mu masu ƙaunar sharifai ne gaba ɗaya, Sayyidina Ali, Sayyidina Sayyidatuna Fatima, Sayyidina Hassan da Hussein da sauran dukkanin 'ya'yansu da jikokinsu. Sannan masu ƙaunar dukkanin ahlu la ilaha illallah ne, dukkanin ahlu la ilaha illallah mu muna ƙauna a gare su. Wannan shine jan hankalin da za mu yi, duk da lokaci ya riga ya ja. Kullum ya zama muna cike da wannan ƙauna a janibin Annabi da alayen manzan Allah da sahabban manzan Allah. To idan muka yi haka mun fita lafiya. Amma da kuma mataye na manzan Allah, mu girmama su, mu kaddara su cewa su matayen manzan Allah iyayen dukkanin mumini ne, saboda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine mafi aula ga dukkanin mu'minai fiye da karan kansu. Matayen manzan Allah iyaye ne na dukkanin mu'minai. Saboda haka yan uwa, Allah ya bar mu cikin haka, Allah ya ƙara mana imani cikin haka, Allah ya raya mu cikin haka, Allah ya karɓi rayuwar mu cikin haka, Allah ya taso mu cikin haka, alfarmar sayyidina Rasulullah. To kamar yadda aka sunnanta wannan guri, ana karanta littafin kissar rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk da na ga malam ya ce za a fassara tahani'a, to amma dare ya riga ya ɗanyi. Amma dai a cikin tahani'a din akwai tahani'a ta Badr bin Sidiyin, kuma akwai tahani'a wadda Maulana Shehul Islam yayi, ita ce wadda yake cewa ahalan bisharar maulidi zakarana bil mahtadi asalul usul sayyidi habibina al mubajjali. Ma'ana da Hausa, muna maraba da watan maulidi. Wanda zai ce wani watan maulidi, mu ce watan maulidi ne. Eh, maulidi da ma'anarsa. Shi maulidi istilahi tattauna akan lamarin manzon Allah ko a Ramadan kai, ko a Zulqa'ada kai, ko a Zulhijja kai, ko a Rajab kai, ka zauna ka tattauna akan lamarin manzon Allah, sunan wannan abu maulidi. Kuma ko ka kira shi maulidi ko baka kira shi maulidi ba, mu da mun zo observation mun ga me kake tattaunawa, kawai sunan wannan zama maulidi. Yau da mun zo mun dudduba, mun dudduba, mun ga me kake faɗa, mun ga tarihin manzon Allah kake, kawai shikenan sunan wannan abu maulidi. Tunda dama mu ma sunan wannan abu maulidi. Saboda haka yana cewa ina lale da watan haihuwar Annabi, ya tunatar da mu abu sa asalin nan, wato matasan nan ta asalin asallai, asalin asallai shine as-sayyid, manzan Allah kenan, shugaba. Habibina shine masoyin nan namu, almubajjali, abun girmamawa, mufa'ali ne, ma'auni ne na mufa'ali, wato manzan Allah abun girmamawa ne. Allah ya girmama manzan Allah domin ya girmama masa komai nasa. Duk wani abu na manzan Allah sai da Allah ya zaɓe shi, Ya girmama shi, ya fifita shi. Hatta mata ya manzan Allah, Allah ya faɗa a haƙƙinsu, ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaytunna fala takhdana bil qawli fa yatma alladhi fi qalbihi marad. Saboda haka matayen annabi ba irin sauran mataye ba ne. To shine al-mubajjal. Kad kana khayra mursali qabla al-wujud al-awwali wa lam yakun min jandali li aslina al-mu'assali. Kad kana, haƙiƙa manzon Allah ya kasance khayra mursalin, shine fiyayyen abun aikowa. Saboda Allah ya ce tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah. Waɗannan manzanni mun fifita sashin su akan sashi, a cikin su akwai waɗanda Allah ya magana da su, kamar Annabi Musa alaihi salam. To Annabi Musa da matsayinsa da darajarsa da girmansa, matsayinsa bai kai girman Annabi Ibrahim alaihi salam ba. Shi kuma Annabi Ibrahim da matsayinsa da darajarsa da kadarinsa a gurin Allah bai kai matsayin Annabi Muhammadu ba. Saboda haka khairu mursali qabla al-wujud al-awwal, kafin samuwar farko, shine fa awwalu khalqillahi nuru Muhammadin wa alla al-asla bil ladzina qad salamu qabla al-wujud al-awwal wa lam yakun min jandali. Kasancewar manzan Allah fiyayyen manzanni a lokacin babu yunƙu, yunƙun nan na halittar Annabi Adamu, li asali nal mu'assali, ga asalin nan namu abin asalantarwa. Shawul Islami a cikin baiti na gaba ya ce lam yadri khayral khaliqi fi khalqihi wal khuluqi siwal ilahi al haqqi min malakin aw mursali. Lam yadri khayral khaliqi, babu wanda ya gane Annabi Muhammadu, ba wanda ya san hakikan nan Annabi Muhammadu. Haka Uwaisul Qarani ya gaya wa Sayyidina Umaru, yana cewa antum ma arabtum Muhammadan illa zillahu, ko ai ba ku san Annabi Muhammadu ba sai inuwar Annabi kawai kuka sani. Shine Muhammadu lam ya'rifuhu ghayru ilahihi yadiqu jami'ul kauni an hamli kaunihi tanakkara ma'rufan lada kulli aqilin fama uriba al-muqtaru illa bi nafsi. Saboda haka lam yadir khairul khalqi, babu wanda ya san fiyayyar halitta fi khalqihi, a cikin halittar nan tasa, wal khuluqi, da ɗabi'un nan nasa, ba wanda ya san shi siwal ilahi alhaqi, sai ubangijin gaske shine Allah. Min malakin, wani mala'ika bai san hakikan nan manzan Allah ba, aw mursali, ko wani ma'aiki bai san manzan Allah ba. Maulana Mashawar Islami ya ce fa sha'anuhu sha'anun ajib wa ramzuhu ramzul habib, ramzul habib lil habib fil urfi ghayr mushkili. Fa sha'anuhu, sha'anun manzan Allah, sha'anun ajibun, kai sha'ani ne mai ban mamaki. Shi manzan Allah fa sai dai imani, kamar yadda muke gaya wa al'umma irin wannan lokaci mai haɗari, a irin wannan zamani mai haɗari, wanda ake kwatanta wa mutane manzan Allah da hankali. Shi ko manzan Allah na gaban hankali sunansa, gaban hankali ne shi manzan Allah. Ba da hankali ake gane manzan Allah ba. Shi kan manzan Allah sai imani, sai imani. Amma idan aka in dai hankali ne, shi hankali da an siffanta masa wani abu gani zai bai kamata ba ma. A hankalce mun sha buga mutum misali, mushen rago da ya mutu a turke da ragon da wani mutum wanda sallolin ma sai ya haɗa biyar yake yi saboda tsabar tarikun salati ne shi. Wani mutum ne mashayin giya, wani mutum ne mashayin shelisho, wani mutum ne mazinaci, amma dai musulmi ne mai la ilaha illallah. Sai yanka rago da kuma ragon da ya mutu a turki. Shi dai wanda ya mutu a turke, da Allah wa ya kashe shi? Allah. Wanda wancan fasikin musulmi ya zabga wuka, a hankalce wa ya kashe shi? Mutum. A hankalce wa ya kashe shi? Mutum. A hankalce wa ya kashe shi? Shi wancan rago da wani mutum mashayin giya. Zan sake maimaitawa saboda hankalin mutane ya yi wani waje yanzu. Ana kwatanta mutane, ko da fa iya nan muka tsaya muka yi addu'a, in dai saƙon ya shiga mun yi maulidi. Yana da kyau a fahimci me ake nufi. Ana kwatanta manzan Allah mutane a hankalce ne, shi yasa ake ɗiban mutane.
Ana ɗiban matasa gafaye saboda a hankali ake cewa ya kamata kaza, ya kamata, ai kamata, bai kamata. A'a, wato abin da Allah ya ce da manzan Allah shine abin sallamawa, ba ya kamata ba. Akwai abubuwan da yawa da a hankali ba su kamata ba, amma kuma Allah ya ce abin yayi, bayan da za ka yi. Saboda haka matasa muke gaya wa ba da dattijai, ruwa ta sha. Kuma yana da kyau duk karatun da mutum zai baka irin wannan lokaci, idan kai dan Tijjaniya ne, kaga haka Shehu Malam Atiku yake akan wannan tafiyar, Shehu Malam Atiku ya rayu, amma baka gane kowa ba. Akan wannan tafiyar Shehu Malam Tijjani bin Usman ya rayu, akan wannan tafiyar Shehu Malam Sani Kafanga ya rayu, akan wannan tafiyar Shehu Mai Hula ya rayu, akan wannan tafiyar Shehu Malam Rabiu Dan Tinke ya rayu, akan wannan tafiyar Shehu Malam Uwaisu ya rayu. In ba akan tabar kyala abun, ka dawo ka bi inda aka sha magani aka warke. Kara auna ma annabi da hankali. Wannan shine a hannun sako, saboda Faisal Ahmadi, alhamdulillah, saukansa 1000 an yi, saukansa 1000 an yi. Amma wannan dagar da ake ciki ta wannan lokaci ita shine babban haɗari, auna annabi da hankali. Na dawo kan misali na rago wanda wani mutum ne mashayin giya, mazinaci, maƙaryaci, ɓarawo, sallolin ma kullum sai ya haɗa azahar da la'asar, magarba, isha, asuba yake da dare. Kai, wannan mai barna ne, amma sai danne rago, ya zauga masa bakin ƙarfi, yanka shi. Sai kuma ka samu wani rago ya mutu a turki. Ragon da ya mutu a turki, a hankalce, a hankalce, wanda ya mutu a turke ya kashe shi? Allah. A hankalce, ragon da wancan mutum mai fasikanci ya danne shi, ya zabga masa wuka, a hankalce nake tambaya, wai kashe shi? Wannan mutumin. To wanne za ka ci? A to ya fi Allah ne? A ya kamata ya yi, bata kamata kai. Wannan ya fi Allah kuwa?
Ƙara lafiya.
To shari'a ta ce wani na bakin ƙarfa shi za ka ci. In dai a hankalce ne, ai wancan mushen za a ci. In dai a hankalce ne, saboda shi ne Allah ya kashi. To saboda haka a ɗauko ma ba za a buga ma misali a ce annabi kaza, annabi ya ce tanta kaza, dole hankalin ka yi baka yin baka san karatu. Dole a jirga ka. Yanzu a ce sayyidul wujud ya zo wa hadisin Bukhari da Muslim misali, ya zo wanka da Sayyida Aisha, ta ce sun zo wanka, hannunta yana taɓa hannunta. Wani ce kaga ya babanka haka, yanzu ka zo cikin jama'a ka ce babanka ya yi wankan janaba da babanka, kaga hankali ba zai da wannan ba. To dai irin waɗannan abubuwan suna nan da yawa, suna nan da yawa. Idan aka tafi ta hankali gaba ɗaya Alƙur'ani sai an karyata shi kaf. Allah ma kaza zai dumin hawa da ranzar waje naka daurin auren da ba goro ba alewa ba kowa kurin lokacin da Zaidu ya saki Sayyida Zainab, annabi fa ɗakin ta kawai je ya zauna.
Sallallahu alaihi wasallam.
Me ya labari an gama daurin aure? Hankali ba zai karɓi wannan ba. Hankali ba zai karɓi wannan ba, zai dai imani. Saboda haka matasa a yi hatara da mugun rawa gara kin tashi. A yi hattara, a yi hattara. Kuma hankali ba zai karɓi Isra'i da Miraji na manzon Allah ba. Hankali ba zai karɓi wannan ba. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakana hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Hankali ba zai karɓi Isra'i da Miraji ba. Sannan hankali ba zai karɓi mutum ya haifi ɗan yarsa, ya mutum ya haifi yarsa ta je ta haihu a wani gida, ga uban wannan mata, amma ita matar sai ta mutu. Da ta riga ta mutu, ubanta ne zai shiga danta, kuma ɗanta zai shiga danta, amma bayan ta mutu ubanta ya ji gadanta, wancan ɗa daga shi a duniya sai uban uwarsa. Ga jikan wannan bawan Allah ya bar naira tiriliyan 1000, ba kowa a duniyan nan sai uban uwarsa. Sai a duba a ga kai ai a kusa shi ya yi uwarsa, nawa za a bashi? In ka zo gurin masu fara sai ba sisin kwabo. Hankali ya bai karɓi wannan ba.
Gaskiya.
Yaya za a yi mutum ya haifi uban uwar wannan mutum, shi ba ya haifi uban uwarsa, gashi ya fi tiriliyan 1000, yanzu a ce ba za a ba shi kokobo ba. Ba ruwanmu da tunaninka, kawai ba shi da kokobo, domin uban uwa baya gado, kamar yadda ɗan ya baya gado, sai dai in tana nan, in tana nan dole a ba uwa, in dai ba kafira ba ce. Sannan in ta ci, in ta mutu, ubanta ya gada. Kaga hankali ba zai ɗau wannan ba. To matasa muke gaya wannan abubuwa suna nan a cikin shari'ar manzan Allah. Shine Shehu Rami yake cewa fa shanu shanun ajib, sha'anin manzan Allah sha'ani ne na ban mamaki. Wa ramzuhu ramzul habib, ramzun sanuni ramzi ne kawai na soyayya. Sunansa Muhammad ko Muhammadul Habib, ramzul habibi lil habib, nuni ne na masoyi ga masoyinsa. Fil urfi, a cikin abin da aka sani, gairu mushkili, bai zama mai rikita ba. Ya lal imam al mu'tala mata ajaba bi bala laula udama mushkila li uzum ma qad yake. Ya lal imam al mu'tala, ya mamakin wannan jagora a gun dagawa, mata ajaba, yayin da ya amsa wa Allah bi bala, Allah dai tara halitta alamu zarri kaf kaf alamu zarri, Allah ya ce alatu rabbikum, ba ni ne ubangijin ku ba ne? Ba wanda ya amsa. Sai manzo Allah ya miƙe ya ce bala anta rabbuna, kai ne ya ce, shi ne ya ce bala laulahu, ba dan akwai annaba a gurin ba, dama mushkila. Da kai kana jin kana mushkila.
Subhanallah.
Yace dama mushkila, ai ko balarabe ya ce ma mushkila ai matsala ce.
Gaskiya ne.
Da ba dan manzo Allah ba da mushkila, tunda da ba za a yi da sai a bar halitta a babu. Lezo ma kadin gili, saboda girman abin da manzon Allah ya yi. Laulal habibul murtada ma nila ma za yurtada, ma nila ma za yurtada, wa dinuhu alladhi irtada ilahu fil azali. Laulal habibul murtada, ba dan wannan masoyi ba abin yarda, murtada, Muhammadul Murtada, wanda Bahaushe yake cewa Murtala, Murtala kenan. Shi Muhammadu Rasulullah shine Muhammadul Murtada, Annabi sallallahu alaihi wasallam abin yarda. Ma nila ma za yurtala, da ba za a samu abin da ake yarda din da shi ba. Wa dinuhu alladhi irtada, da ba za a samu wannan addinin da Allah yake yarda da shi ba. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atamamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Shine da ba a samu wannan addinin ba, wanda wato ma wa dinuhu allazi irtada ilahu, da ba samu wannan addinin da ubangijin Annabi Muhammad ya yarda da shi ba, fil azali, tun a azal. Don mu haka za mu takaita a cikin waɗannan abayatai na Maulana Shehul Islami. Allah ya tsare mana imanin mu.
Amin.
Shehul Islami a cikin littafin Faidul Ahmadi, bayan yayi bismillah, yayi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce dan Alhaji Abdullahi, domin shi Shehul Islam baya cewa da kansa mala, baya cewa da kansa ustaz, baya cewa da kansa shehi. Kurin wani gurin zaka je na fa'ahil li Ibrahima in dama hakaza, fa'ahil li Ibrahima in lam tadari. Kullun zaka ji haka yake faɗa. To amma kai sai an ce ma shehu ya ce shi malam ne,
Allah.
sai an ce ma shehu ya ce shi ustazu ne, sai an ce ma shehu Islami ya ce shi ne. A ai su mutanen Misira wanda suke faɗar cewar in ka zo garinsu, kamar yadda mutanen Kano suke kansu kirari ko da ne ka zo an fika, to su kuma haka suke rubutawa a ƙofar garinsu ko a ƙofar jami'ar su, misluka alfun, misalin ka dubu ne in ka zo, kakkata da wata jijiyar waya duk da ilimin da ka zo akwai dubinka. Amma da shehul Islam ya zo suka ce masa fadilati Shekul Islam, wannan a cikin shehannan musuluncin ma na kololuwa ne, fadilati Shekul Islam. To sai in ka ji Shehul Islam ya ce ya kuli ibn al-Hajj Abdullahi Ibrahim la yazalu fi jamali maula, shikenan. Kakkaita irin waɗanda da hadisi sahabbai suka tambayi manzan Allah suka ce mun san yadda ake maka taslimi ya Rasulullahi, to ya ake ma salati? Sai manzan Allah, shugaban masu tawazu'un duniya da lahira, shugaban halittar duniya da lahira, sai ce qulu Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima. To wani sai lokacin da annabi ya ce Muhammadu shi haka zai faɗa. Na sha buga misali ba dan dare yayi ba.
Misalin nan a fili ke da an samu alaran ma gangaran kafu gwani. Kawai sai wani abokin ƙwaminsa ya zo ƙofar gidansa. Lokacin alaramman yana cikin gida. Lokacin alaramman yana cikin gida, ya ce kai malam yana nan? Sai kolawa ko titiburai ko garada suka ce ai akramakullahu yana cikin gida. To shikenan sai wannan alaramma sai ya jiyo muryar abokin kwaminsa wanda suka haɗu da shi a Maiduguri ko a Gaidan ko a Potiskum ko a Konduga misali. Aka ya haɗu da shi sai ya jiyo muryarsa, sai ya maza ya fito yana akar mukulla yana almajiri, akar mukulla a'a alarama yana a'a almajiri, akar mukulla yana a'a almajiri. Ya ce ai ni ɗan ƙolo ne. Shi alaramman nan fa wanda aka zo tsangayarsa, ai na san dai alarammomi suna da irin wannan tawazu. Ana alarama yana ɗan ƙolo, almajiri da ɗan ƙolo, yana ɗan ƙolo, yana ɗan ƙolo. Shikenan bayan lokaci ya tafi, shi alaramma ya ce shi ƙolo ne a gaban wannan babban bako nasa alaramma abokin gwamnansa. Da shi kenan sai wani almajiri daga cikin almajiran alaramma din ran nan kawai sai ya yi cikin gida yana ja ƙolo ƙolo yana nan. Har ko zai ƙolo ko? A sai muka ga ai shi ya sa kansa. Inda ai shekaran jiya ga abokin sa yana shi dan ƙolo ne. To ƙolo sai ya shigo ke yake ga mata malam ƙolo yana cikin ɗakin nan. Ta ce da kake ne kace ƙolo yana ciki. Zai ƙolo.
Gaskiya.
Me zai ce? Malam zai ce ko alaramma, saboda girmamawa ko da ku san sunansa. To anan muke da bambanci ga masu salatin manzan Allah, suna rowa su sa manzan Allah sayyidu. Yanzu kai annabi bai ce ya ma kuma ce sayyidu. A wasu ruwan ce ana sayyidu walad adama, ana sayyidu walad, ana sayyidu walad adama wala faqa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na fata fahimta. Malamai kullum masu ladabi suna nuna mana irin wannan. Lokaci ya ja, amma tsakanin uba da ɗa da jika ana iya samun gidan da Allah ya yi tsawon rai. Ga kaka a nan, ga ɗan kakan, ga jikan kakan. Ma'ana ga kaga wannan uban na tsakiya, shi uban uban na ƙasa ne, amma fa shi ɗan na sama ne. Wannan dattijan zai iya tada rigima ya ce yana neman wannan na tsakiyar, sai ya sami ɗansa ƙofar gida, jikan tsohon, an gane hausan nan, ya ce ina babanka, ya fi mutum rana, je ka kira mutumin kawai, kaza kaza kaza. In ya to shi ma haka zai zo ce tashi mutumin kawai. Sai ce kawo yana kiran ka, ba zai ce mutumin kawai ba. So da ka lamari na sayyidina Rasulullahi sai fa ana jin abun, sai ana jin abun. Manzo Allah ba wasa ba ne. Yawa yan uwa, haka dai abun ya tafi. Shehul Islam baya gushewa cikin jamala ta Ubangiji yana ɗimautuwa, ya ce wannan shine kwaranye na Shehu Ahmad Tijani wanda yake magana akan kissa rayuwar Annabi Muhammad. Yace godiya ta tabbata ga Allah da harshe na martaba mai tattaro sunaye da siffofi da dukkanin makamai da halaye da dukkanin tajalli da dukkanin kamala, shine wanda Allah ya samar da shi kafin samuwar samamu daga ainihi na kai tsaye, ya sanya shi ne asali a cikin samuwar halitta, dalili a bisa samuwarsu. Shi Annabi Muhammadu ne tun Annabi Adam yana tsakanin ruwa da tabo. Bari ma shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zama annabi tun lokacin da ba ruwan ba taban. Ina gode wa Allah cikin zuci da harshe na. Ina shaidawa ba abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai ne, bai haifa ba, ba a haife shi ba, tamka da ɗaya bai kasance ga Allah ba. Ina shaidawa hakika Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne. Salatul Fati.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Maulana Shehul Islami wa Sa'adata Lanami ya ce yayin da Allah mamallaki na gaske ya so ya fitar da hasken shugaban samammu ya sanya shi halitta wadda take mai jiki da tsoka da jini, Ya nufin ta cikin wannan halitta ta tsantsar falalarsa da karamcinsa ya samar da hasken nan na sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallama. Sai ya samar da wannan haske kafin hijabai, kafin al'arshi da abin da ke gefen al'arshi da shekara 200,000. An karɓi hadisi daga Sayyidina Aliyu, Allah ya ƙara yarda gare shi, ya ce Allah ya halicci hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kafin ya halicci sammai da kasai, kafin ya halicci al'arshi da kursiyu, kafin ya halicci hijabai, kafin ya halicci aljanna da wuta, kafin ya halicci duniya da lahira, kafin ya halicci Annabi Adamu da annabi Shisu da annabi Nuhu da Annabi Ibrahim da annabi Suleiman da shekara 240,000. Allah ya halicci hasake wa hijabai guda 12. Hijabun farko hijabun kudura, na biyu hijabul azama, na uku hijabul minna, na huɗu hijabul rahama, na biyar hijabul sa'ada, na shida hijabul karama, na bakwai hijabul manzila, na takwas hijabul hidaya, na tara hijabul nubuwa, na 10 hijabul rufi'a, na 11 hijabul da'a, na 12 hijabul shafa'a. Allah ya tsayar da hasken annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shine zaka yi shawar islam yana laqad abadal maula amma samma abidun siwahu fa min anwarihi al-arshu wal falak. Ya bauta wa Allah tun a lokacin da ba mai bauta, shi kaɗa ne, daga haskensa al'arshi da alfalaku yake. Allah ya tsayar da hasken manzo Allah a cikin hijabul kudura shekara 12,000. Tasbihin da yake yi subhana rabbil a'la a cikin hijabul azama shekara 11,000. Tasbihin da yake subhana alamin sirri wa akfa a cikin hijabul minna shekara 10,000. Tasbihin da yake subhana rafi'il a'la a cikin hijabul rahama shekara 9,000. Tasbihin da yake subhana ra'ufir rahim a cikin hijabul sa'ada shekara 8,000. Tasbihin da yake yi subhana man huwa da'im la yazul a cikin hijabul karama shekara 7,000. Tasbihin da yake subhanal alimil hakim a cikin hijabul manzila shekara 6,000. Tasbihin da yake yi subhana zil mulkil ala a cikin hijabul hidaya shekara 5,000. Tasbihin da yake subhana rabbil arshil azim a cikin hijabul nubuwa shekara 4,000. Tasbihin da yake subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim a cikin hijabul rufi'a shekara 3,000. Subhanal malikil quddus a cikin hijabul da'a shekara 2,000. Tasbihin da yake subhanal qadimil azali a cikin hijabul shafa'a shekara 1,000. Tasbihin da yake subhanal malikil ma'bud. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawo daga yaki, sai babbansa Abbasu dan Abdul Muttalib ya ce ya Rasulullahi, ina so in yabe ka. Sai ya ce ka yabe ni, kada Allah ya sa ka gura gura, ko ku kada Allah ya sa ka yi tuntuban harshe a cikin yaban nawa, ko ku kada Allah ya zubar da haƙoranka. Duk wannan kalma ta manzon Allah ta fassara, domin kullum mai yaban manzon Allah fatan mu Allah ya tsare bakinsa kada ya faɗa abin da yana ganin yabo ne kuma ya zama kuskure. To shine Abbasu yayi waɗannan baitoci wanda suke muƙarrarai, domin muƙarrar ita sunna muƙarrara abin da aka yi a gaban manzon Allah bai hana ba sunan wannan abun sunna, kamar yadda malamai suka yi magana. Abin da ake kira sunna ga lamarin manzon Allah abu uku ne: ko aikinsa, ko umarninsa, ko shirunsa. Shirun manzon Allah ana kiranta takariri. To wannan baitoci muƙarrarai ne, annabi ya tabbatar da su. Cewar Abbas ya ce ya Rasulullahi, ka tsarkaka tun kafin halitta, tun kana cikin ajiye a gurin ma'ajiya, tun ana ɗanfara ganye, wato yana ishara ne ga zaman na Hawwa'u da annabi Adamu a cikin aljanna. Yace sannan ka sauka a garuruwa, kai ba mutum bayyananne mai jiki da tsoka ba, kai ba tsoka ba, kai ba gudan jini ba, bari dai kai abin zarkakewa ne. Ka hau jirgin nan na annabi Nuhu a lokacin da ruwan tufa ne ya ci gunkin Nasaru. Shi ne yake cewa ka gangara cikin wutar annabi Ibrahim, wato annabi yana bayan annabi Ibrahim kenan a tsatsansa, kana koyi kana kewayawa a ciki gashi baka ƙone ba. Ana ciro ka daga tsatsanni na mazaje tsarkaka zuwa mahaifa tsarkaka ta mataye. Idan wani zamani ya wuce na halitta sai ka bayyana a cikin sabuwar halitta. Shi wannan karatu a lamarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda bai zauna da malaman da suke shiryawa zuwa janibi na sayyidul wujud ba, shine abun mamaki. Sai mutum ya ji abin dirim cewar annabi shine farko kuma shine ƙarshe. Fa biddin bididdin hayyar kalbu wal lubba. Kowane dan adam ma zaka ji Allah yana faɗa a haƙƙin kowane individual namu, wa qad khalaqakum adwara.
Hakika ya halicce ku mataki mataki. To shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine abin da Abbasu yake faɗan irin wannan matakai na, wato matakai na manzon Allah. Har dai Allah ya tattaro ka a gidan wata mace da ake kiranta Kindifa, matar ce ga Iliyasu, ana jin sautin ka ya Rasulullahi a bayanta. Hakika ya Rasulullahi, yayin da aka haife ka, kasa ta yi haske, sasanni sun yi haske da hasken ka ya Rasulullah. Mu cikin irin wannan tafarki, ta cikin tafarkin shari'a muke kutsawa ya Rasulullah. Wani mai yabo ya yabi manzon Allah kamar yadda Maulana Shehu Islam ya kawo anan. Ya ce abin da ya faɗa shi wannan mai yabo a cikin yabon annabi, ya zaɓaɓɓen kasantattu kafin halittar annabi Adamu, tun kaunu tana rufe tana kulle, yanzu wani abin halitta yana nufin ya yabe ka ya kure yabanka, bayan ku Allah ya riga ya yabe ka ya Rasulullah. Allah ya yabi manzo Allah ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Duk wani wanda za a yabe bayan nan. Shehu Islam ya ce to tunda abun na yabo ne, ni ma sai ne yabi annabi Muhammad da waɗannan baitoci. Na ce har abada bakuna suna tashin kanshi da yabanka, ya fiyayyen wanda mala'ika Jibril yake kai kawo zuwa gare shi, ya zaɓaɓɓen kasantattu kafin kasancewar kasantattu, kai kaɗa ne hakika an rasarwa da manzan Allah kini. Ta ina za a samu kinin manzan Allah? Ta ina za a samu sa'ansa bayan ku tun azal Allah ya nufa ɗaukakarsa? Shi ne fa daɗin Allah na hakika, shi ne mai zance da Allah, shi ne ruhin Allah, Allah nan da ya kaɗaita da tsarkaka, shi ne mai bishara, shi ne mai gargaɗi, shi ne ruhin kasantattu. Kai, mamakin ɗaukakar manzan Allah, mamakin tsarkin annabi. Shi ne inda ake cewa a kawo ɗauki, a kawo ɗauki, shi ne mai karamci. Bai wanda ya zo da ita shiriyar wannan halitta, kuma shi ne wadatuwar wannan halitta. Ya yawaita da yawa ga jimarama an shayar da shi ruwa ne da fuskar manzan Allah. Ya zababban kasantattu, taskar halitta, shiriya halitta, farin wata ne wajen haske, shi fa zaki ne ba gaba da gaba ba, idan mai gaba da gaba ya zo da shi, shi kogi ne wajen baiwa. Wala mushar islami ce annabi wuce haka, ai annabi duka ne. Ai abin da muka lissafa maganar zaki ko kogi ko farin wata, ai wani gutsire ne, shi ko annabi sunansa duka. In ana magana duka, wa yake magana ɓangare? Saboda haka idan mai balaga yana nufin wai ya kure yawan annabi, ba wani abu mai balaga zai samu ba sai kaɗan a cikin kaɗan. Ya zababban kasantattu, yau ga wani bawa ya zo farfajiyar ku, shine Barhama. Cece shi cikin abun da ya ɗaso, fitar da shi daga cikin daren jahilci, ka yawaita baiwa a gare shi saboda ya rabauta cikin abun da yake so. Kiran Allah da amincin Allah su kara tabbata ga manzan Allah da alayensa da sahabbansa. Matukar mai kira ya yi kira, ya ce ya fiye yan wanda mala'ika Jibril yake kai kawai zuwa gare shi.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق
والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Shehul Islam ya ce an rawaita annabi alaihi salatu wassalam ya ce farkon abin da Allah ya halitta haske na, in ji shi manzon Allah. Daga haske na ne Allah ya halicci komai. An karɓi hadisi daga sayyidina Jabiru dan Abdullahi, Allah ya kare yadda gare shi. Hadisi ne na sayyidina Umar, afwan. Sayyidina Umar yake cewa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da ni, ji sayyidina Umar ya ce, ya Umar, ka san ni ko waye? Sai na ce ban san kai ko waye ba ya Rasulullah. Sai manzon Allah ya ce ni ne wanda Allah ya halicci haske na kafin komai, kuma wannan haske ya sujada ga Allah shekara 700. Farkon abin da ya sujada ga Allah haske na, ba na faɗi wannan dan alfahari ba. Ya Umaru, ka san ni ko waye? Sai na Umar ya ce ban san kai ko waye ba ya Rasulullah. Ya ce ni ne wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya halicci al'arshi daga haske na, kursi daga haske na, lauhil mahfuz daga haske na, alƙalami na kudura daga haske na, hasken magane daga haske na, hasken hankula na kan halitta daga haske na, hasken ma'arifa na sanin Allah da yake cikin zukatan mu'mine daga haske na. Ba dan alfahari ba na faɗa haka, in ji manzan Allah. Babban alfaharin manzan Allah ka kira shi bawan Allah. Ya ce ya Umar, ka san ni kowaye? Ni ne wanda saboda da ni ne, saboda dalili na ne Allah ya tattara annabawa da manzanni, ya ce zai turo su, amma da sharadi idan na zo za su sallama mun. Koma cikin suratu Ali Imrana aya ta 81 zuwa aya ta 82, inda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa tuna lokacin da Allah ya riga alƙawarin annabawa da manzanni, ya ce idan na baku wannan annabta kaɗan sai ga manzo ya zo muku yana mai gaskatawa da abin da ke tafanku na alamomansa da siffofinsa, za ku Shi manzan Allah daman dai Allah a haske ya ambaci annabi, qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Sai Allah ya raba wannan haske gida huɗu. Kasan farko ya alƙalamin kudura, na biyu lauhul mahfuz, na uku ya al'arshi. Sai ya kasa ragowar ƙarshe gida huɗu. Na farko ya halicci mala'ikun da suke ɗauke da al'arshi, na biyu kursi, na uku ya ragowar mala'iku. Ya sake raba ragowar ƙarshe gida huɗu. Na farko ya sammai, na biyu ya kasai, na uku ya aljanna da wuta. Ya sake raba ragowar ƙarshe gida huɗu. Na farko ya hasken maganai na mumine, na biyu ya hasken zukatansu, shine sanin Allah, na uku ya hasken ɗebe kewa, ita ce kalmar nan ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maulan Mushirul Islami wa Sa'adatul Anami ya ce na yabi manzon Allah da wannan baiti, nace dukkan salati da dukkan tasalimi daga dukkan da ɓangare su tabbata ga wannan wanda aka turo shi daga jama'a farare, wanda yake abun zabi ne.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Yayin da Allah ya nufin ya halicci Annabi Adamu baban mutane, Allah sai ya girmama Annabi Adamu, domin ya halicci Annabi Adamu da tafin kudurarsa, kuma ya girmama shi, kuma ya umarci mala'iku su yi sujjada saboda gaisar da hasken manzan Allah, kamar yadda Alqur'ani ya kissanta wannan: wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun wa 'allama Adama al-asma'a kullaha, kamar yadda Alqur'ani ya ce. Summa aradahum ala al-mala'ikati fa qala anbi'uni bi asma'i haula'i. Wannan kissa ce doguwa. A ƙarshe dai Allah ya ce mala'iku su yi sujada ga Annabi Adamu, sun gaida Annabi Adamu, sai ya sanya wannan haske a bayan Annabi Adamu. Sai mala'iku suke yin sau sau suna kallon hasken manzan Allah. Annabi Adamu ya ce, ya Ubangiji, waɗannan mala'ikun me ke gare su ka tsaya bayana sau sau? Sai Allah ya ce suna kallo ne zuwa hasken Annabi Muhammadu wanda za ka fita da shi daga zazanka, kuma shine cikamakin annabawa. Sai Annabi Adamu ya ce, ya Allah, ina roƙon alfarma a dawo da wannan hasken inda gaba da gaba mala'iku za su dinga mun, ba sai sun juya baya ba. Sai Allah ya ciro wannan haske ya dawo da shi goshin Annabi Adamu. Hasken yana walwal kamar rana. Sai Annabi Adamu ya ce, ina roƙon a mayan da hasken inda ni ma zan dinga ganin sa. Sai aka dawo masa da shi wato hannun dama a ɗan yatsa na ɗan wato manunin ɗan yatsa. Idan Annabi Adamu yana yin tasbihi, sai wannan ɗan yatsa hasken jiki dinga tasbihi. Annabi Adamu alaihi salam ya sake roƙon Ubangiji, akwai ragowar wasu hasaken bayan wannan? Allah ya ce akwai ragowar hasaken sahabbansa, alkhulafa'ur rashidun kenan. Kaga shi kenan wanda kaga yana ja in ja akan lamarin Sayyidina Abubakar ko Sayyidina Umaru da sauransa, Allah ya zaɓar manzon Allah sahabbansa tintini. Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu, ma'iyyan nan tana nan har yanzu. Saboda haka ya ce a saya ragowar hasaken nan a jikin yatsun sa, a jikin ragowar yatsun sa na hannun dama. Aka sanya hasken Sayyidina Abubakar a ɗan yatsa na tsakiya, hasken Sayyidina Umaru a ɗan yatsa na kusa da ɗan guru, hasken Sayyidina Usmanu a ɗan yatsa na ɗan guru, hasken Sayyidina Aliyu a babban ɗan yatsa. Allahumma salli
على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما
سبق ناصر الحق بالحق
وعلى آله إلى صراطك
المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
سبحان
ربك رب العزة عما يصفون
وسلام
على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Hasken nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai gushe ba, yana ciratuwa daga tsatsanni tsarkaka tun daga Annabi Adamu zuwa Annabi Shisu zuwa Annabi Idrisu zuwa Annabi Ibrahim badadin Allah zuwa Annabi Isma'ila zuwa tsarkakan mahaifa tsarkaka. Allah ya tsarkake sirrin annabi. Babu wata mahaifiya da za a ce ta taɓa yin lalata, ko wani mahaifi a ce ya yi lalata a ce hasken annabi ya biyo ta nan. A'a, aure ne ya haifi manzon Allah tun daga Annabi Adamu har zuwa ga Abdullahi, tun daga Nana Hawwa har zuwa ga Sayyida Amina, saboda tsarkake manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisin sa yake cewa ni fa Allah ya tsarkake ni, ya turo ni daga cikin Zamaninnika tsarkaka na zamanin na 'ya'yan Annabi Adamu, babu wani dangi da zai rabu gida biyu sai na kasance daga cikin mafi tsarkinsu. Shi yasa Imamul Busiri ya yabi manzon Allah da waɗannan baitoci, ya ce baka gushe ba daga cikin tsarkakan ɓoyayyun halittu, ana zaɓa ma tsarkakan iyaye mata da tsarkakan iyaye maza. Babu wani zamani na annabawa da za a samu fatara, wato yankewar tafiyar wani manzo, sai wannan manzo ya ba da labari kana nan tafi ya Rasulullah. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To haka dai al'amura suka ci gaba da tsarkake manzo Allah, ma'ana sirrin manzo Allah ya ci gaba da tsarkakowa har dai bayyana jikinsa na jiki na jiki na ƙasa ta so ta bayyana a cikin halitta irin ta misali. In an ce halitta irin ta misali, wato halitta ga ta amma babu. Ita ce halitta ta misali ai, domin duk halitta misali ce, domin hakikan nan ta ba ita sai mai ita. To Allah tabaraka wa ta'ala ya kaddara sai ga hasken manzan Allah yana kirkirawa a goshin Abdullahi walidin manzan Allah dan Abdul Muttalib. An rawaita Abdullahi mahaifin manzan Allah ya yi bacci cikin farfajiyar harami, sai mafarki sarkoki huɗu suna fita daga gare shi, fararen sarkoki, ɗaya a sama, ɗaya a kudu, ɗaya a arewa, ɗaya kuma wato ta zama bishiya wato mai koren ganye lib-lib ga haske, amma halittar sama da ƙasa suna jin inuwa da wannan bishiya. Da gari ya waye yake tambaye masu fassarar mafarki. Masu fassarar mafarki suka ce gaskiyar mafarkinka wanda sama da ƙasa za ta yi imani da shi, shi za ka haifa, shi ne annabin ƙarshen zamani. Yayin da Allah tabaraka wa ta'ala ya so ya ciro wannan haske daga jikin Abdullahi, sai ya motsa zuciyar mahaifin manzo Allah, domin Allah shine muqallibul qulub, mai juya zukata. Akan zuciya, wato zuciyar Abdullahi ta nemi aure. Bayan kwa kyawawan mataye tsala-tsala masu dukiya sun nemi aure su, amma bai aure su ba. Ya inganta a kotu Yahudiya ta riga ta san siffar manzan Allah ƙwarai da gaske, sai ta gano cewar Abdullahi shine zai haifi manzan Allah. Sai ta ce da Abdullahi ya zo ya lalata da ita, za ta ba shi raƙumi 100 saboda wata tirka-tirka da aka yantar da mahaifin manzan Allah da raƙuma 100. Ta ce mahaifin manzan Allah ya zo za ta ba shi raƙumi 100, sai ya ce a'a, ni da in yi zina gara na mutu, halal ba gagara ce ba, zan ci gaba da nemo shi. Ita halal din ɗa yana kare mutuncinsa da addininsa, yaya wannan al'amari da yake nema na da shi? To wata rana ana nan, shi mahaifin manzan Allah sai ya gaya mahaifiyarsa wadda ake kira Fadima ɗin nan, domin kakar manzan Allah kenan, mahaifiyar mahaifinsa, cewa ina so ki nema min ya a cikin 'ya'yan Larabawa Qurayshawa wacce take ma'abociyar dangi da daraja da ɗaukaka. Sai wannan kaka ta manzan Allah take da ɗanta Abdullahi, Allah ya ma albarka. Sai ta duba dukkanin 'ya'yan Qurayshawa Larabawa, babu wadda ta kayatar da ita sai da Amina 'yar Wahab. Kuma aka nemi wannan aure, kuma aka yi auren mahaifin manzan Allah da mahaifiyar manzan Allah a cikin watan Rajab, kuma aka ɗau cikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a daren Juma'a irin wannan dare ranar Alhamis. An karɓa hadisi daga Sa'ad dan Abdullahi at-Tustari cewa yayin da Allah ya yi nufin zai halicci hasken manzan Allah a cikin sai da Amina a watan Rajab ne a daren Juma'a, Allah ya umarci mala'ika Ridwanu wanda yake kula da aljannar Firdausi cewa ya buɗe aljannar Firdausi. Mai kira ya yi kira a sama da ƙasa, mala'ika ne yake cewa ku saurara, hakika hasken nan abun koyewa wanda a cikinsa annabi mai shiryawa yake a cikin daren nan ya tabbata a cikin sai da Amina, wanda a cikinta ne zai tabbata kuma zai fito zuwa ga mutane yana mai bishara yana mai gargaɗi. An karɓi hadisi daga Ka'abul Ahbar, Allah ya ƙara yarda gare shi, cewa an yi kira a sama da dukkanin faɗin sama da ƙasa da dukkanin guraren ƙasa cewa hakika hasken nan abun koyewa wanda annabi Muhammad yake ciki ya tabbata a cikin daren nan a cikin sai da Amina, aljanna ta tabbata gare ta. Abun mamaki sai ga gumakan duniya duk sun kikkife wa gari. Wa Qurayshawa da sun kasance a cikin fari da wahala da yunwa, sai ga arziki ya zo musu ta ko'ina. Sai suka sanya wannan shekara ta ɗaukan cikin manzan Allah shekarar buɗi da walwala. An karɓi hadisi daga Abdullahi ɗan Abbasu, Allah ya ƙara yadda gare su, Cewa ya kasance daga cikin alamun ɗaukan cikin manzan Allah da sai da Amina ta yi, kowace dabba a cikin gidan Qurayshawa sai da dabba ta yi magana. Dabba ta kalli dabba ta ce, na rantse muke da ubangijin Ka'aba, an ɗau ciki da shugaban duniya, fitilan mutanen duniya. Kuma babu wani gado daga cikin gadajen masu mulki daga masu mulkin duniya a wannan lokaci sai da yawa ya gari gadon ya kare. Dabbobin gabas su yamma, na yamma su gabas, na kudu su arewa, na arewa su kudu, suna bishara, suna masu jin daɗin cewa an ɗau ciki da manzan Allah. Haka halittun cikin ruwa suna yin bishara. Haka nan sai da Amina ta ba da labari cewa yadda ta ɗau ciki da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin watan Rajab, ta ga wani mutum ya shigo mai farin fuska mai daɗin ƙanshi, yana cewa lale da kai ya Muhammadu. Sai da Amina ta ce na ce da shi, to kai waye? Sai ce ni ne Adamu baban mutane. Sai na ce to me kake nufi? Sai ya ce ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da shugaban mutane, alfaharin Bani Rabi'a, alfaharin Bani Mudar. Da wata na biyu ya shiga, wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa amince ya tabbata gare ka ya manzan Allah. Sai da Amina ta ce na ce kai waye? Sai ce ni ne Shisu. Na ce me kake nufi? Ya ce ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da ma'abocin Alkur'ani da hadisi. A wata na uku wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa amince ya tabbata gare ka ya annabin Allah. Na ce to kai waye? Sai ya ce ni ne Idrisu. Na ce me kake nufi? Ya ce ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da annabi jagora. A wata na huɗu wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa amince ya tabbata gare ka ya masoyin Allah. Na ce to kai waye? Ya ce ni ne Nuhu. Na ce me kake nufi? Ya ce ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da mabocin nasarori da buɗe-buɗe. A wata na biyar wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa amince ya tabbata gare ka ya zababbiyar halittar Allah. Na ce kai wane ne? Ya ce ni ne, wato ni ne Idrisu. Na ce me kake nufi? Ya ce ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da wanda yake ma'abocin ceto mai girma a ranar yin azaba. A wata na shida wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa amince ya tabbata gare ka ya rahamar Allah. Na ce kai wane ne? Ya ce ni ne Ibrahim badadin Allah. Na ce me kake nufi? Ya ce ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da annabi abun ɗaukakawa. A wata na bakwai wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa amince ya tabbata gare ka ya zaɓaɓɓiyar halittar Allah. Na ce kai wane ne? Ya ce ni ne Isma'ilu wanda aka fanshe shi da babban yanka ɗin nan. Na ce to me kake nufi? Ya ce ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da ma'abocin annabi mai rinjaye mai hasken fuska. A wata na takwas wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa aminci ya tabbata gare ka ya zaɓaɓɓiyar halittar Allah. Na ce kai wane ne? Ya ce ni ne Musa ɗan Imrana. Na ce to me kake nufi? Ya ce ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da wanda zai tashi da godiyar Allah wanda za a saukar da Alƙur'ani. A wata na tara kuwa wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa aminci ya tabbata gare ka ya cika makin manzannin Allah, kusatuwa ta kusata gare ka. Na cewa kake wane ne kai? Sai ce ni ne Isa dan Maryam. Na ce me kake nufi? Ki ce ki farin ciki ya Amina, kin ɗau ciki da annabi abun girmamawa, manzo abun kamba madarajojinsa. Salatul Fati.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين
Walhamdulillahi rabbil alamin. Ibn Ishaq ya rawaita hadisi cewa sai da Amina Allah ya kare da gare ta tace ita fa bata gane ta ɗau ciki da manzon Allah ba, bata ji wani nauyi irin yadda mata suke jin laulayi ba, ko su ji wani marmari ko zama da kyar tashi da dabara, sai dai kawai ta gabata yin al'ada ne. Tana cikin tsakanin bacci da faɗaki abin da malamai suke kira waƙi'a, sai ta ga wani mutum ya zo ya tsaya gare ta ya ce shin kin san kin ɗau ciki da wanda yake shugaban halitta kuwa? Sannan wannan mutum bai sake zuwa ba sai da haihuwa ta kusa, in ji sai da Amina. Sai ya ce da ni idan kin haife shi kina neman Allah ɗaya tal ya tsare shi daga sharrin mai hassada, ki sa masa suna Muhammadu. Abun mamaki Allah ya girma manzon Allah a shekarar da aka ɗau ciki da shi ba haifi mace ba ko ɗaya kuma ba a yi bari ba, duk maza aka haifa saboda rakiya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai da Amina ta ce da ta ɗau ciki da manzon Allah a daren Juma'a kamar yadda karatu ya gabata a watan Rajab, babu wani gida a Makka sai da haske ya shiga. Kuma a daren farko daga cikin watannin ɗaukan cikin manzon Allah sai katangun Kisra suka girgiza. A wata na biyu kuma kasantattu suka cika da ainihin bushara. A wata na uku sai ƙoramar Sawata ta tsaya cak ta daina gudana. A wata na huɗu sai sirrika ɓoyayyu suka bayyana ga sai da Amina.
Ma'ana an yaye mata hijabi. A wata na biyar ƙoramar Sawata sai ta kafe karkab. A wata na shida sai wutar nan ta Farisa wadda suke bautawa ta tsafi, shekara 1000 suna bauta mata ba taɓa mutuwa ba, amma sai ta mutu. A wata na bakwai sai katangun Kisra suka zazzage, kambin kan sarkin Kisra sai ya faɗi. A wata na takwas sai sarkin Kisra ya shiga cikin baƙin ciki da damuwa da ɓacin rai. Damuwa ta dame shi, sai ke tambayar bokaye da malaman Yahudawa. Suka ce ai haihuwar ɗan Adana ce ta kusa, wanda yake da alama a cikin Attaura da Injila da Zabura, kuma shine wanda za a sako da Alkur'ani. A wata na tara, shine wata Rabiul Awwal, watan da aka yi manzon Allah. Sai da Amina sai arziki wato ya tabbata gare ta da dukkanin murna. A dare na farko ta shiga cikin dukkanin farin ciki. A dare na biyu sai ta ce aka ba ta bishara za ta samu burinta. A dare na uku sai ta wato ta ji ana cewa da ita kin ɗau ciki da wanda zai tashi da godiyarmu. A dare na huɗu sai ta ji har wato tasbihin mala'iku suna kirari ga Ubangiji. A dare na biyar sai ta sake ganin Annabi Ibrahim a cikin baccinta, yana cewa ki fai farin ciki ya Amina, kin ɗau ciki da annabi ma'abocin daraja da ɗaukaka. A dare na shida sai harshen farin ciki ya tabbata gare ta, wannan ku farin ciki bai kauce gare ta ba kuma bai yi rauni ba. A dare na bakwai ko sai wato hasken yarda ya sauka gare ta da wadatuwa. A dare na takwas sai ta ji harshe na farin ciki da murna yana kira yana cewa ya Amina, hakika haihuwar hasken haske ta kusata, haihuwar watan watanni ta kusata. A dare na tara da arzuka suka bayyana gare ta. A dare na 10 sai ta ji diriri na mala'iku suna kirari da yabo ga Ubangiji. A dare na 11 sai duk wahala ta kawo gare ta, bata ji wahala ba. A dare na 12 sai ta ji alamar naƙudar abin da yake cikin nan nata zai sauko cikin sauƙi da walwala. Salatul Fati.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To, naƙudar sai da Amina ta zo. Lokacin da naƙuda ta zo mata, ita kaɗai ce a cikin gida, saboda su sa Abdul Muttalib sun tafi taro da suke yi irin na al'ada. Sai ta ga wani farin tsuntsu ya zo ya shafi ƙirjinta, sai dukkan tsoro ya tafi gare ta. Sai aka zo mata da wani abin sha, sai ta ɗauka ta sha. Sai wani haske maɗaukaki ya saka gare ta, sai ta ga wasu dogayen mataye sun zo sun kewaye ta. Matayen dogwaye wato kamar itacen dabino haka, sun zira mata ido. Da suka zira mata ido sai take mamaki, take cewa a'a, to ko kuma ta ina kuka san da ni? Ni ruwan gane kuwa. Ɗaya sai take da ta kake da kada ki damu, ni ce wannan mata wacce Allah ya gina mata gida a cikin aljanna, wato matar Fir'auna kenan, Asiya wannan mumina. Ɗaya kuma ta ce kada ki damu, ni ce Maryam mahaifiyar Annabi Isa. Ragowar matayen kuma hurul ini ne, sun zo su karɓi manzan Allah. Sai ta ga wani abu da ake kira dibaji, abin shimfiɗa ne fari, sai ta ga shimfiɗa shi tsakanin sama da ƙasa. Sai ta ga wasu mutane masu kama da kamar su sun yi shigar fararen kaya, waɗannan fa mala'iku ne. Sai ta ga wasu sun tila a hannunsu, wato kamar 'yan ƙananun kofuna na azurfa a hannayensu na azurfa. Sai ta ga garken tsuntsaye sun zo sun lulluɓe ɗakinta, bakunan tsuntsayen na dumar ne fuka-fukansu na yaƙutu. Sai da Amina Allah ya yaye mata dukkanin hijabi, ta gano gabacin duniya da yammacin duniya. Sai ta ga wata tuta a bar kafawa, ta ga wasu tutoci guda uku ababen kafawa. Ɗaya tuta an kafa ta a gabas, ɗaya a yamma, ɗaya sai aka kafa ta akan Ka'aba. Sai naƙuda ta kama ta, sai ta haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku miƙe akan daga dagan ku saboda girmamawa ga wanda halittun sama da kai suke girmamawa, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaika wa ala alihi wa sallam.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya man tajalla lahu al-haqqu bi kamali dhat.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا عين الحق التي تتجلى منها عروش الحقائق.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا حبيب الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا صفوة الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا رحمة الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا مرتبة جامعة للأسماء والصفات.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من فاتحيته لبديع الإيجاد براءة استهلال.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من فاتحيته لبديع الإيجاد براءة استهلال.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من خاتميته براءة المختم والكمال.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك أيها الحجاب الأعظم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا عين المعارف الأقوم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا نور عرش الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا نور عيون الإنسان.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا إنسان العيون.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا إنسان العيون.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا خاتم النبيين والمرسلين.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا سيد ولد آدم ولا فخر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا سيدنا محمد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من خطب بأنك لعلى خلق عظيم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو الرحمة والرحيم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا جمال مملكة الرحمن.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا نور السماوات والأرضين.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو الباب والمفتاح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو الراحة والنجاة.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا ثاني اثنين الوجود.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا معدن الأنوار والأسرار.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا أول بارز التجليات.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من تجلى له الحق بكمال الذات.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا صاحب المعراج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من ما ينطق عن الهوى.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من ما كذب الفؤاد ما رأى.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من ما زاغ البصر وما طغى.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا محمد عبد الله عبد الذات.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من جمع بين العبودة والسيادة.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا مفرج الكروب.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا صاحب اللواء.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا حياة الأرواح والأشباح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا صاحب التشكلات الباهرة.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك أيها الدرة البيضاء.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا قطب الوجود وروح العارفين.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو الاسم والفعل والحرف.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا والدا وما ولد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا علم الرشد والفلاح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو المشكاة والمصباح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من حبه هو الدين والسلام.
صلى الله عليك صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا شفيع يوم المحشر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا خير المرسلين.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الشفاعة الشفاعة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الشفاعة الشفاعة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الشفاعة الشفاعة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الكفاية الكفاية يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الكفاية الكفاية يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الكفاية الكفاية يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الولاية الولاية يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الولاية الولاية يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
النصرة النصرة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
النصرة النصرة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
النصرة النصرة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
To yan uwa, kamar da aka sani, nan guri ne wanda an karanci wannan kissa ta haihuwar Annabi alaihi salatu wassalam, shahannanmu tun daga kan Maulana Shehu Islami wa Sa'adatu Anami Shehu Ibrahim Yas radiyallahu ta'ala anhu a nan Kano, Shehu Tijjani bin Usman radiyallahu ta'ala anhu, da kuma jagoran mu Shehu Malam Inuwa Madabo. In an zo nan sun gaya mana mun yadda an miƙe girmamawa ce ga Sayyidina Rasulullah Kuma Allah yana yin huduri khasi, Allah yana biyan buƙata irin wannan miƙewa.
sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya bar mu da manzan Allah da duk abin da manzan Allah yake so. Allah ya bar mu cikin ƙaunarsa da sahabbansa da jikokinsa da girmamawa ga matayensa. Allah ya raba mu da fitina ta zahiri da baɗini. Allah ya raba mu da fitina ta zahiri da baɗini. Allah ya tsare mu, ya tsare mana addinin mu, ya tsare mana imanin mu. Allah ya ba mu zaman lafiya, musamman Najeriya, musamman ta Arewa, musamman jihohin da ake cikin tashin hankali. Allah ya ba mu zaman lafiya. Sana'o'in mu Allah ya ba mu ciniki mai albarka. Allah ya dawo mana da arzikin mu ninkin baninki, mu nan jihar Kano da sauran jihohi, dan alfarman manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi Malam Yunus, Allah ya saka masa da alhairi. To ga manyan gari sun zo, dama aikin nasu ne, mu karɓa muka yi muke dan jawalwalawa, tunda sun zo daman nasu ne. Allah ya saka musu da alhairi. Allah ya saka sarki Alhaji da alhairi, domin da alhairin da aka samu musamman na Maulana Shehul Islami, muna intisabun su zuwa ga sarki Alhaji. Allah ya da masa rahama da magabatansu. To jira wato ahalan wasu halan kenan. To alhamdulillah, duka dai ai garin daman na girmama sharifan ne, kuma a cikin hakan shi musamman ai ujududu daman caye da shi ainihin Abbas ya yi aure ga wannan janibi, kuma aka yi ga irin su Turaki Hashim nan da makamantansu. Allah ya saka musu da alhairi. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Waɗanda suka zo wannan guri na nesa da na kusa, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Saboda haka ina gani shi Malam Yunusa shine mai masaukin baki, kuma zai fi mu fahimtar waɗanda suka zo daga nesa, waɗanda ba mu san sunayensu ba, ya gabatar da su saboda lokaci ya riga ya ja. Kuma alhamdulillahi muna dai murna ga duk waɗanda suka zo. Allah ya saka kowa da alhairi, alfarmar sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan cututtuka da ake fama da su, Allah ya tsare mu.
Amin.
Allah ya ba mu zaman lafiya. Wannan shekara da za mu shiga 2021, Allah ya sa mu shiga da kafar dama.
Amin shau.
Allah ya shiga mu shiga a cikin sa'a, cikin samun lafiya da zaman lafiya, cikin walwala.
Amin shau. Amin.
Abubuwan da aka gama da shi a shekara ta wuce na kaico, Allah kada ya maimaita mana. Abubuwa da aka gama da sunan nasarori kuma Allah ya maimaita mana.
Amin.
Barmar sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ina sauraron mai gayya mai aiki ko mika mala ne. To bismillah.
Shi ba ni ne dai zan yi godiya ga shehi ba, Illa kamar yadda Shehu ya ce, masu gari sun halarce mu a wannan zama, gaskiya ne. Ba zan gushe ba, akwai babban shehinmu na wannan nahiya, Sheikh Abdulra'uf Cediya, yana wannan guri, kuma shi ma muna so za mu bashi ya yi godiya ga wannan karatu da aka yi na kisar haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma ga shi Shehu Abdulra'uf ga shekaru, amma kuma ya daɗe a wannan guri gaskiya. Saboda haka za mu ba shi ya yi godiya ga wanda ya gabatar da wannan muhadara a matsayinsa na waɗanda yake sahabbai ne na Maulana Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu, dan sun ga shehu. Saboda haka Allah ya ƙara lafiya.
Za ta ƙarasa, za ta ji duka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوان في الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Na farin ciki da wannan majalisi wadda tun da ake yi Allah bai kaddara na zo ba sai wannan karo. Kuma na zo cikin farin ciki, kuma a hakikanin gaskiya ba abin da zan ce sai dai ce abin da malam ya karanta mana, kuma Allah ya sa ya zauna a cikin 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 zuciyarmu, kuma ya zauna cikin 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 jininmu da jokarmu da kashinmu da komai, domin san manzon Allah shine ibada. Duk wata ibada da ka sani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita. Kuma wato akwai wata rana na je, wato saboda haka harami, wato daƙi'a, na samu Laraba suna jira, sai na ce da Laraba, na yi mishi magana, na ce yanzu ba zai yi tawassuli da manzon Allah ba, saboda haka a wannan wuri mun yi musu addu'a. Sai ce haram haram. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ce Laraba ba san annabi ba, wai na yi tawassuli da kyakkyawan aiki na. Wannan ba ƙaramin hauka ba ne, Laraba ba san annabi ba. Na ce to wani aiki ne kuma wanda ya baku wannan labarin? Wa ya baku labarin? Annabin ne bai faɗa. Waɗannan bayan Allah da suka tafi dutse ya rufe su nan. Saboda haka annabi shi ne faɗa fa. Saboda haka sai akwai wani tawassuli da za a yi wanda manzo Allah. Na ce wato na tabbata na san wato duk mutumin da yake zuwa Maka, idan ba Allah ya nufe shi da nutsuwa ba, zai halaka. Saboda haka muna fata yan uwa, wannan abu da aka karanta mana, to mun ji daɗi, mun yi farin ciki. Kuma ina fata kamar yadda malam ya faɗa ce wannan bala'o'in da suka dinga samu mu, to muna fata Allah ya ɗauke mana su. Allah da muna jin labari har ya shigo, to zuwa ya zama labarin ma mu daina ji. A makamacin Allah sallallahu alaihi wasallam da a kowane lokaci nakan yi addu'a akan irin bala'o'in nan da wanda yake wato nakan ce Allahumma najjina min kulli baliyati. Ita baliyatin nan guda ɗaya ta haifi 'ya'ya guda 43. Saboda haka ba wannan da ake cewa an kawo wannan abu, wannan ba yau ba ne. Waɗannan cutar kususu 44 na suna nan. Saboda haka idan mu ce duba sai fi zai gansu. Shine nakan ce Allahumma marzuqna ilman wato nafi'a. Kuma nakan ce Allahumma najjina min kulli baliyatin wa afatin wa ahatin wa gussatin wa mihnatin wa zalzalatin wa shiddatin wa ihanatin wa zillatin wa galabatin wa qillatin wa ju'in wa adashin wa faqarin wa faqatin wa riqin wa fitnatin wa waba'in wa bala'in wa garaqin wa harajin wa harrin wa bardin wa nahabin wa gayyin wa dalalin wa ralatin wa hammatin wa zalalin wa kadaya wa hammin wa gammin wa masakin wa kasafin wa kazafin wa killatin wa illatin wa maradin wa jununin wa juzamin wa barasin wa naqasin wa halakatin wa farihatin fi darin innaka la tukhlifu al-mi'ad. Allahumma irfa'na wa la tad'ana, wa dafa'na wa la tadfa'na, wa adina wa la tahrimna, wa zidna wa la tanqusna, warhamna wa la tu'adhibna, wa farrij hammana, wa kashif ghammana, wa ahlik aduwana, wansurna wa la takzulna, wa akrimna wa la tuhinna, wasturna wa la tafdhana, wansurna wa la tusna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Saboda haka waɗannan cutar guda 44 tun ba da kamar yadda aka so Allah saukar da su suna nan, ba wai abu ne wanda ke gurin. Kuma mun tsincinci da yawa da yanzu wata saura shekara 4 cika 40, shekara 6 cika shekara 100. Saboda kaga wata zama na san cutar ku iri iri.
Saboda haka waɗannan sun zo da sauƙi, wasu ba su zo da sauƙi ba. Saboda haka muna fata Allah ya mana sutura, Allah kuma ya haɗa mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya haɗa mu da sahabatu, Allah ya haɗa mu da tabi'ina, Allah ya haɗa mu da tabi'i tabi'ina, Allah ya haɗa mu da iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamu na Qur'ani da na ilimi da yayyenmu da kanyenmu da surukanmu da masoyanmu. Allah Ubangiji Allah haɗa mu ga manzon Allah. Mu yi wa Annabi salati 10.
Allahumma salli ala
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمدا وآل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ورد اللهم عن الأربعة الخلفاء السادات الخلفاء المميزين بعده بالرعاية والولاية والاصطفاء ذوي القدر العلي والفقر الجلي ساداتنا وموالينا وأئمتنا أبي بكر الصديق وعمر وعثمان وعلي. ورد اللهم عن الستة الباقين من العشرة الكرام البررة الذين بايعوا نبيك محمدا صلى الله عليه وسلم تحت الشجرة، إنك أهل التقوى وأهل المغفرة، طلحة الخير والزبير وسعد وسعيد وعبد الرحمن بن عوف وأبو عبيدة عامر بن الجراح. ورد اللهم عن أمي نبيك خير الناس حمزة والعباس الطاهران المطهرين من الدنس والأرجاء. ورد اللهم عن السبدين سيدين السيدين شهيدين القمرين نيري سيدي شباب أهل الجنة في الجنة وريحانتين في هذه الأمة الإمام أبي محمد الحسن والإمام أبي عبد الله الحسين، وعن أمهما فاطمة الزهراء، وعن جدتهما خديجة الكبرى، وعن عائشة أم المؤمنين، وعن بقية أزواج رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، وعن التابعين وتابع التابعين بإحسان إلى يوم الدين برحمتك يا رب العالمين. اللهم ارحم والدينا واغفر لهم ورض عنهم رضا تهل به عليهم جوامع رضوانك برحمتك يا رب العالمين. اللهم اجعلنا لهم قرة أعين يوم يقوم الأشهاد، وأسمعهم منا أدب النداء يوم التناد، واجعلهم بنا من أقبل الآباء بالأولاد حتى تجمعنا وإياهم والمسلمين جميعا في دار كرامتك ومستقر رحمتك ومحل أوليائك مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله بالعليم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.